Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ruƙayyatu ta ce, "Amin mama, mun gode da addu'a." Nan dai suka ci gaba da hira, Ruƙayyatu na ba mama labarin yadda musabaƙar ya kasance. Daga bisani Ruƙayyatu ta miƙe ta ce bari ta je ta yi wanka ta yi sallah. Fitowa ta hannu ta ɗauke da bokiti za ta ɗibi ruwan zafi a kicin. Karo suka ci da ya Yusuf wanda shigowarsa kenan daga gidan. Kallon ta yi da mamaki ya ce, "Ƙanwata, yaushe kuka dawo ne?" Murmushi dai ta ce, "Ba mu jima ba ya Yusuf." Yusuf ya ce, "To sannun ku da dawowa. Na ga yanzu kamar wanka za ki shiga ko iyaya?" Yusuf ya ce, "To je ki wankan ki, in kin kintsa na zo na sha labari. Dan da ganin fuskar ki na san an yi nasara." Ruƙayyatu ta ce, "Kamar ka sani ko yayana, kai dai kawai ka jira ni na fito ka sha story." Yusuf ya ce, "To a fito lafiya." Yana gama faɗin haka ya nufi hanyar ɗakinsa, ita kuma Ruƙayyatu ta shige kicin don ɗibar ruwan wanka. Ko da Ruƙayyatu ta fito daga wanka, ɗaki ta nufa, kaya ta sauya, ta fara jero sallolin da bata yi ba. Tana idar da sallah ya Yusuf na shigowa ɗakin. Murmushi Ruƙayyatu ta sakar masa tana faɗin, "Ya Yusuf, bari na je na ajiye sallayar nan na zo." Shi ma Yusuf murmushi ya ce, "To ƙanwata." Zama Yusuf ya yana kallon mama ya ce, "Barka da dare mama." Murmushi mama ta ce, "Barkanmu dai Yusuf, ya aikin?" Yusuf ya ce, "Aiki alhamdulillah mama." Mama ta ce, "Masha Allah, Allah ya yi mana jagora." "Amin mama," cewar Yusuf. Ruƙayyatu ce ta fito daga uwar ɗaki tana cewa, "Ya Yusuf, ka taya mu murna, makarantar mu ita ce ta zo na ɗaya." Ta karasa magana tana zama kusa da shi. Kallonta sosai Yusuf ya ce, "Da gaske ƙanwata?" Ruƙayyatu na murmushi ta ce, "Da gaske yaya, kaga yadda musabaƙar ya ƙayatar kuwa, abin gwanin ban sha'awa." Murmushi Yusuf yake yi wanda yake nuna zallar farin cikinsa ya ce, "Masha Allah ƙanwata, na taya ku murna sosai, Allah ya ƙaro ilimi mai albarka, ya ƙara ba ku nasara a dukkan inda za ku shiga, ya kuma ƙara kare mana ku." "Amin mama," da Ruƙayyatu suka haɗa baki gurin faɗi. Nan dai suka ci gaba da hirarrakinsu cikin farin ciki, Ruƙayyatu na ba su labarin gurin musabaƙar da yadda yau ta ga gwamnan Kano ido da ido. Sai misalin ƙarfe 10 Yusuf ya yi wasu mama, sai da safe ya je ya kwanta. Ɓangaren su Inna Habiba kuwa, tunda suka ji Ruƙayyatu za ta je musabaka suke tai mata mugun alkaba'i. Sam ba su so a ce an zaɓe ta a matsayin wadda za ta jagoranci musabakar ba. Ko da suka jiyo dawowarta addu'a suke yi Allah ya sa ba su yi nasara ba, yanzu ma haka suna ɗaki su da yaransu. Baƙin ciki kamar zai karsu saboda suna jiyo muryar su Ruƙayyatu da Yusuf suna hirar nasarar da suka samu, su sam ba su so Ruƙayyatu ta yi nasara ba. Bayan kwana 2, Malam Sulaiman ne malamin su Ruƙayyatu ya zo domin ganin baban Ruƙayyatu. Bayan baba ya masa iso cikin ɗakinsa sun gaisa cikin mutuntawa, Malam Sulaiman ya buƙaci ganin Ruƙayyatu. Baba ya ce, "Ina fatan dai lafiya ko?" Murmushi Malam Sulaiman ya ce, "Lafiya ƙalau baba." Baba ya ce, "Masha Allah." Nan baba ya ƙwala wa Zaliha kira wacce ya ji muryarta a tsakar gida, zuwa ta ce, "Gani baba." Baba ya ce, "Maza je ki kira mu Ruƙayyatu a ɗakin mamanta, ki ce ina neman ta a yanzu." Fitowa ta daga ɗakin tana gunaguni ta nufi ɗakin su Ruƙayyatu. Daga bakin ƙofa ta ɗage musu labule ta ce, "Wai baba na kiran ku." Na ce ka ji fa, kamar an ce ta kira da mama. Tana gama faɗar haka ta juya. Kallon juna mama da Ruƙayyatu suka yi, sannan mama ta ce, "Allah ya sa lafiya dai, tashi mu je. Ruƙayyatu mu je." Miƙewa suka yi, mama ta rufo ƙofar da suka nufi ɗakin baba. Da sallama suka shiga ɗakin. Malam Suleiman da baba suka amsa musu, Ruƙayyatu ta gaisar da Malam Suleiman cikin girmamawa. Yana murmushi ya amsa yana cewa, "Ruƙayyatu, ya gajiyar tafiya? Sai kuma ban ganki a makaranta jiya ba bayan mun ce muku ku zo." Murmushi Ruƙayyatu ta ce gaji ta ce gajiya alhamdulillah malam, jiyan wallahi wanki ne shi yasa. Shi ma murmushi ya ce, "To ai ni gani na zo. Ko da yake dama dole ne na zo na ga iyayenki saboda ba su kyautar ki." Kallon mama malam ne ya gaisar da ita sannan ya ɗaura da cewa, "Baba, ai na san kun san dalilin zuwa na ko?" Kafin su baba su ba shi amsa suka jiyo sallamar Inna Habiba da Gwaggo Asiya dukkaninsu. Kallon ƙofar suka yi, baba kuwa mamakin ganin su yayi alhalin bai kira su ba. Su kuwa Zaliya ce ta je ta ce musu ga baba can ya kira Ruƙayyatu da mamanta, kila wani abu ne don ta ga da malamin Islamiyyar su ya zo. Su kuma banzayen sai suka ɗauko jiki ɗu wai ba za a yi babu su ba. Bayan sun zazzauna ne Malam Suleiman ya ci gaba da cewa, "Baba, Ba komai ne ya zo da ni ba sai kawo muku kyaututtukan da ‘'yarku Ruƙayyatu ta samu. Sannan da kuma yi muku godiya tare da yabawa bisa jajircewarku a kan Ruƙayyatu. A gaskiya abin a yaba muku ne saboda irin tarbiyyar da kuka ba wa Ruƙayyatu. Sannan Ruƙayyatu, Allah ya yi mata wani baiwa da ba kowa ne ya san da shi ba. A nan babu abin da zan ce sai dai ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke yi akan Ruƙayyatu. Dan nan gaba kaɗan ina hango wa Ruƙayyatu za ta zama wata a ƙasar nan insha Allahu. Farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar mama da baba saboda yaban Ruƙayyatu da suka ji an yi, yayin da su Inna Habiba zuciyarsu ta yi baƙi da ƙunci, haushin kansu suka ji da suka kawo kansu gashi suna jin abin da ba shi suke son ji ba. Baba ne ya nisa fuskar shi na nuna farin cikin shi ya ce insha Allahu abin da nake wa Ruƙayyatu fata kenan. Kuma insha Allahu za mu ƙara jajircewa garin gunin garin mun ƙara ba wa Ruƙayyatu tarbiyya wanda za a yi alfahari da ita duk inda ta shiga a faɗin duniya. Mun gode sosai Malam. Mama ma godiya ta yi wa Malam Suleiman ɗin. Malam Suleiman kuwa murmushi kawai ya ɗora da cewa baba, Ruƙayyatu ta sami kyaututtuka gurin musabaƙar nan masu yawa. Kyauta na farko shine ta samu kyautar kujerar Makka guda biyu, wanda wannan kyauta ya fito ne daga hannun mai girma gwamnan Kano. Babu abin da su mama ke faɗi sai masha Allah ga baki ɗaya farin ciki ya lulluɓe su. Su kuwa su Inna Habiba mutuwar zaune suka yi, yayin da baƙin cikinsu da hassada ya kasa ɓoyuwa a kan fuskokinsu. Shi kuwa Malam Suleiman ci gaba da cewa kyauta ta biyu kuma ta samu zunzurutun kuɗi ne har ₦200,000. Sannan kuma me yake wasu Inna Habiba ne ta katse Malam Suleiman ga abin da yake son faɗa. Sakin dogon tsaki Inna Habiba ta ce aikin banza aikin wofi. Ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Kin ji Asiya? Zo mu je. Dan ni ba zan iya sauraron waɗannan mugayen kalaman ba. Baba ne ya ce ku je dama waye ya kira ku? Ina ce ku ne kuka kawo kanku dama. Ba komai ne a zuciyarku ba illa baƙin ciki da hasada kuma wallahi babu abin da zai ƙare ku da shi sai asara. Ba tare da sun saurari abin da baba ke faɗa ba suka fice daga ɗakin. Dan jin zuciyarsu suke yi kamar zai fashe dan baƙin ciki. Malam Suleiman kuwa mamaki ne da al'ajabi ya cika zuciyarsa. Mama da Ruƙayyatu kuwa sun san za a rina, dan sun san halin dama. Baba ne ya girgiza kai cike da takaicin su Inna Habiba ya kalli Malam Suleiman ya ce ka yi haƙuri Malam dan Allah. Muna sauraron ka. Murmushi Malam Suleiman ne ya ce babu komai baba. Bayan kuɗin da ta samu sannan a shekaran jiya bayan tashinmu daga musabaƙar wani ya same ni ya bani zunzurutun kuɗi har ₦50,000 tare da kwalin waya mai tsadar gaske. Wai na ba wa Ruƙayyatu. Shi ne na sa kyautar gare ta. Shi ne kyautar gare ta don ta yi matuƙar birge shi sannan bayan haka ya ce yana so a nema masa izinin zuwa gurinta saboda a halin gaskiya ya yaba da ita. Ya bani lambar wayarsa da komai nasa ya ce duk yadda muka yi da iyayenta sai na kira shi na sanar masa. Yanzu ne kuɗaɗen da Ruƙayyatu ta samu 250,000. Yana kaiwa nan ya ɗauki wata leda mai ƙyalƙyali da ke gefen shi ya ajiye a gaban baba. Ya ce ga su nan a nan. Sannan ya ƙara janyo wata leda da ke kusa da shi ya ƙara ajiye ta gaban baba ya ce shi kuma wannan wayar da ya bayar a bata ne a ciki. Daga nan ya ja bakinsa ya shiru yana jiran amsar baba. Cikin nuna farin ciki baba ya ce masha Allah dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Da farko dai muna godiya marar adadi a gare ka malam. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi sai maganar mutumin da ka ce kuma. To ni dai na bashi izinin zuwa gurin Ruƙayyatu in yana da rabo sun daidaita tsakaninsu falillahi alhamdu. Sai maganar kyauta da ya bata kuma mun amsa saboda shaiɗan ne yake mai da kyauta sai dai maganar waya gaskiya Ruƙayyatu ba za ta riƙe waya yanzu ba. Sai sun zana jarabawarsu na fita daga sakandare da za su yi nan da wata ɗaya. Dan san ba na buƙatar abin da zai ɗauke mata hankali ga karatunta. Na yi alƙawari insha Allah da zarar sun kammala jarabawarsu zan danƙa mata wayar a hannunta. Wannan shine matsayata. Murmushi Malam Suleiman ya ce hakan da kai baba shine daidai. Dan gaskiya wayar nan tana taka muhimmiyar rawa gurin gurɓata tarbiyyar yaranmu. Kuma zan sanar da shi ka amince da ya zo insha Allah. Ina ƙara godiya da karamcinku. Ni zan koma. Hannu baba ya kai ya buɗe ledar nan ya ciro 50,000 ya miƙa wa Malam Suleiman ya ce ga wannan a yi cefane. Fil Malam Suleiman ya ƙi amsar kuɗin nan baba ya yi har mama ta saka baki amma ya ƙi amsa. Dole suka haƙura suka ƙara yi masa godiya ya masa sallama ya tafi. Ita kuwa Ruƙayyatu kanta na ƙasa tun lokacin da Malam Suleiman ya yi maganar mutumin nan, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa.
Tunani take yi, shi kuma waye wannan mutumin da me zai zo? Za ta so shi in ya zo? Soyayyar nashi zai kai su ga aure ko shi ma zai tafi ne kamar sauran? Waɗannan tambayoyin su ne suke yi wa Ruƙayyatu yawo a zuciya. Muryar Baba ta jiyo yana cewa, "Lafiya dai Ruƙayyatu?" Da sauri ta ɗago kanta ta saki murmushi ta ce, "Babu komai Baba." Shi ma murmushi ya ce, "Na ga baki ce komai ba ne akan kyautar da kika samu." Murmushi ta kuma yi ta ce, "Me kuma zan ce Baba? Ku iyayena ne, ku ne kuke da ‘yancin duk yadda kuka so da shi. Dan ikon ku ne." Murmushi Baba ya ce, "A'a Ruƙayyatu, ke ma kina da ikon yin komai da kuɗinki, dan haƙƙinki ne." "Baba, ni kuwa me zan yi da kuɗi yanzu? Duk wani buƙatun da zan yi da kuɗi kun ɗauke min su. Ban nemi komai na rasa ba Baba, komai kuna yi min, ci na, sha na, sutura ta, makaranta ta, hidimar yau da kullum duk kuna yi min. Baba, ko kayan kwalliya ba na siya. Kayan kwalliya na na ƙarewa zan ga ya Yusuf ya siyo min. Abinci na kwaɗayi shi kanshi siya min kuke yi, kowa da nashi. To ni kuwa Baba me zan yi da kuɗi? Kawai ku riƙe su a hannunku." Murmushi Baba da Mama suka yi suna kallon ‘yar tasu cike da soyayya. Baba ya ce, "Duk da haka haƙƙinki ne Ruƙayyatu. Ga su dan na tabbatar ba za ki rasa abin da kike son yi da kuɗi ba." Yana gama faɗa haka ya tura mata kuɗin gabanta. Murmushi Ruƙayyatu ta yi mai bayyana haƙora, ta ɗauki ledar kuɗin ta buɗe. Ciro 100,000 ta ta miƙa wa Baba, amsa yana kallon ta. Bata ce komai ba ta ƙara ciro 100,000 ta miƙa wa Mama, sannan ta ce, "Ga abin da nake son yi da kuɗin nan Baba. Matuƙar na same su to ba ni da wani buri da ya wuce na yi muku hidima da su. Baba, ka riƙe ka ƙara jari. Mama, na san kina da hidindimun kuɗi da yawa, to ki da su. Wannan 50,000 ɗin kuma 30,000 na ya Yusuf ne, 10,000 kuma na su Inna Habiba." Kallon ta iyayen nata suke yi cikin so da ƙauna, cikinsu an rasa wanda zai fara magana. Sai can mama ta rungumo ta jikinta ta ce, "Allah ya yi miki albarka Ruƙayyatu, Allah ya kare mana ke a duk inda za ki shiga." Amin Ruƙayyatu ta ce tana ƙara lafewa jikin mama. Shi ma dai baba albarka ya dinga sakawa Ruƙayyatu tare da addu'o'in tsari a rayuwarta. Sannan cikin barkwanci irin na ɗa da uba baba ya ce, "Sai a fara shirye-shiryen zuwa sauke farali kuma iye Ruƙayyatun ba. Ba sabon ba za a je ƙasa mai tsarki." Dariya suka yi gabaki ɗayansu sannan Ruƙayyatu ta ce, "Baba, ni fa ba zan je ba." Kallon ta su baba suka yi da mamaki, sai ta yi murmushi ta ce, "I baba, da kai da mama ne za ku tafi, ni kuma in Allah ya kira ni wata rana na je." Baba ya ce, "A'a Ruƙayyatu, ba za a yi haka ba, ke da mamanku za ki tafi, ni kin ga na taɓa zuwa ai." Ruƙayyatu ta ce, "Baba, ba sai ka koma a karo na biyu ba?" Murmushi baba ya ce, "A'a, ni babu inda za ni. Ga abu ya raba kan shi, ke kuma kina son ki dawo da bara bana." Ba ta son musu da iyayenta, dole ta sa ta yarda da maganar baba, amma ba da ranta ya so ba. Dan ita tun a ranar da ta raba musu, to amma ga abin da baba ya faɗa. A haka dai suka ci gaba da hirarsu, daga bisani suka yi wa baba sallama suka nufi ɗakinsu. Ɓangaren su Inna Habi kuwa da ƙyar suka kai kansu ɗakin Inna Habiba, don wani juyi don wasu juwa ce take ɗibar su tsabar baƙin ciki. A ɗakin suka iske su Jamila suna hira, zama suka yi ragab. Su Jamila ne suka kalle su da mamakin yanayin da suka gansu ciki. Suwaiba ce ta ce, "Lafiya dai Inna?" Inna Habiba ta ce, "Ina fa lafiya? Waɗannan dangin mayin za su keta hazo, mu muna nan zaune, ko nan da ƙasar Nijar ba mu taɓa zuwa ba. Dan ita ce ƙasa mafi kusa da mu cikin ƙasashen da muke da." Jamila ce ta ce, "Ban gane ke taso ba Inna." Gwaggo Hasiya ta ce, "Tana nufin za su je Maka." Da haka ƙirji suka yi tare suna faɗin, "Maka." Sadi ta ce, "Inna, ko dai kunnen ku ba su jiyo muku da kyau ba ne?" Inna Habiba ta ce, "Garau kunnuwanmu suka jiyo mana. Kyautar kujerar Makka Ruƙayyatu ta samu a gurin musabakar da suka je. Wallahi jin zuciyata nake yi kamar za ta fashe." Gwaggo Asiya ta ce, "Ke jin zuci kike jin zuciyarki za ta fashe ko nake jin nawa za ta fashe? Wallahi zan iya yin komai yanzu don ganin an tagayyara rayuwar Ruƙayyatu. Ni san ba na son na ganta tana farin ciki ita da mamanta. Sannan ba na so na ga ta yi aure ma balle ta samu wani ‘yanci." Ba su yi aune ba suka ga Jamila ta fashe da kuka, dukkaninsu kallonta suka yi da mamakin kukanta. Cikin kukan Jamila ta fara cewa, "Wallahi babu inda Ruƙayyatu za ta je, mu muna nan. Ta ya ma za a ce Ruƙayyatu za ta tafi Maka mu ba mu je ba, alhalin mu ne manya da ita. To mu me yasa ba a biya mana ba? Wallahi ina sai dai mu ma ku biya mana mu tafi tare da ita."
Zaliya bata san time ɗin da ta fashe da dariya ba, duk kuwa da ƙuncin da zuciyarta yake mata na jin wannan labari. Ai kuwa ita ma Sadi sai ta bi bayanta. Dariya suke yi sosai don ba ƙaramin dariya Jamila ta ba su ba. Suwaiba ce kaɗai bata yi dariya ba don yadda take jin zuciyarta kamar ita ma ta bi bayan Jamilar ne ta fasa kukan. Ita kuwa Jamila kukanta take yi bilhaƙi da gaskiya kamar wata ƙaramar yarinya. Ci gaba ta yi da cewa, "Inna, wallahi ko ku dakatar da tafiyar Ruƙayyatu ko mu ma ku nemo kuɗi duk inda suke ku biya mana mu ma mu tafi." Inna Habiba ranta a jagule ta ce, "Jamila, kanki ɗaya kuwa, ko dai aljanu ne suka shafe ki? Ta yaya za mu iya biya muku kuɗin zuwa Makka? To ni ko 2,000 ba ni da shi na kaina, balle kuɗin biya muku hajji har ku huɗu. Ko ina da shi wallahi ba zan biya ba. Kamar yadda kika ce ne dai, dole mu dakatar da tafiyar nata ita da uwarta ko ta wani hali." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.